نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 291, yau 22 ga watan 6 watan Jumadal Akhirah, ma shekarar jata 47 bayan 1000, yau 13 ga watan 12 watan Disamba 2025. Wancan sati mun shiga farkon babin da yake magana akan babin firadul ma'mumi li'uzrin, babin da yake halatta wa mamu ya bar sallah ya koma gefe ya sallarsa duk da cewa ya fara sallah da liman, amma li'uzrin, saboda wani uzuri. Bi ma'ana ya halatta mutumin da ya shiga sallah tare da liman kuma liman ya tsawaita, ya ga cewa zai iya cutuwa ko wani abin da ya bari a gida zai iya halaka, ko gobara za ta tashi a gidan, ko akwai mara lafiya tare da shi, sai da ya kabbara ya tuno kuma liman ya shiga cikin sallah ya ɗauko sura mai tsawo, to ya halatta mutum ya katse sallar ya koma gefe ya yi sallarsa sannan ya tafi biyan buƙatarsa, amma li uzrin, da uzuri. Akwai abin da yake ba uzuri ba ne, ko abin da shari'a ta halatta ya zama uzuri. Akwai yunwa, yunwa mai ƙarfi za ta yi faɗe mutum. Akwai kuma al-akhbathain, wato ya kasance mutum cikinsa ya ɓaci, irin zawon nan mai rikitar da mutum, ga mutum shi kaɗai ya ta gumi, Allah kiyaye, ko bawali ya matse shi kaga ya kasa motsa kafarsa saboda tsananin takurwa. To kuma liman ya tsawaita, to wannan in zai iya sallarsa cikin nutsuwa, wani suka ce ya sallarsa, wani suka ce a kada ya sallah, ya je ya gama da wannan abubuwan sannan ya dawo, ko da shi kaɗai zai sallah babu laifi. To akwai irin wannan mutum an bashi jinyar mahaifinsa, ko mahaifin baya gani zai iya tasowa ya faɗa inda yake bai dace ba, ko ya kunna irin wutan na a hita musamman lokacin sanyi yanzu, ko ya kunna wuta a gidan ana jin ɗumi, kuma ɗakin akwai ciyayi, sannan wani abu zai iya tashi. To duk sai da ya fara sallar ya tuno, ko mahaifiyarsa, ko a gidan akwai mara lafiya, ko akwai rijiya, ko yaro zai iya faɗawa. To akwai masail irin wannan da yawa, shi sai ya ce li'udhrin, saboda wani uzuri. Mun karanta hadisi guda biyu a wancan lokaci, zan so na karanta cikin gaggawa don mu faɗa cikin bayaninsu. Hadisi mai lamba 1057 shine hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kana Mu'adh bin Jabal ya ummu qauma, wato Mu'adh bin Jabal ya kasance yana limanci wa mutanensa, wato a ƙauyensu da ke kusa da Madina. Ya kasance zai sallah da ma'aikin sallam, sai kuma ya gaggawa ya tafi zuwa can inda yake unguwarsu da kuma jama'arsa ya musu limanci. Ana cikin wannan sallah sai Haram ya shiga wannan masallaci. A lokacin kuma yana gaggawa, yana so ya shayar da gonarsa ta dabino da take garin Madina. Sai ya shiga tare da mutane wannan masallaci ana sallah. Falamma ra'a Mu'adhan tawwala tajawwaza fi salati. A yayin da shi wannan bawan Allah Haram ya ga Mu'adh ya tsawwala sallan nan, ya tsawaita bai ruku'u ba, tajawwaza ay khaffafaha, sai ta kaita sallan nan, bi ma'ana ya sallame ya koma gefe ya sallasa a taƙaice. Walahiqa bi nakhlihi yasqih, sai tafi zuwa gonarsa ya sha ya ba su ruwa. To wannan wani zai ce to me hikima haka? Bayar da ruwa ba wani abu ba ne. Eh, a wannan lokacin zaka ce ba wani abu ba ne, amma a wancan lokacin da tayi ruwan akwai lokacin da yake tawowa, irin gonakan nan da ake noman rani, wani idan ruwan ya zo zai datse sai ya ba wa gonarsa, in ya gama ya rufe nasa ya sakan maka ya taho. To sai kasance ta yiwu lokacin da aka sakan maka in baka tare ya shiga wajenka ba zai wuce. To kuma idan ya wuce shikenan mutum zai samun tasgaro a cikin gonarsa. To kuma sannan sallar ma mutum bai ta cikin nutsuwa ba. Bi ma'ana duk sallar da zaka yi babu nutsuwa a cikinta, to mutum ya kautar da rashin nutsuwa sannan shigo sallah. Ko matan mutum ce ta fusata shi, wannan ga masu aure kenan, ta fusata ka, ka zo kana ta hura hanci, to tsaya a gefe kada ka shigo masallaci, sai ka huce tukuna ayyafa maka ruwa sannan ka shigo sallar.
Wani taro da muka je, wani liman yana sallah azhar, kawai ana sallar sai yake cewa wallahi shi bai san me mata ba. Kawai ya buɗe bakin sa ya faɗa cikin jama'a, shi bai san me mata ba. Ka san ba mai tuwo bace ma, sai da tuwon shinkafa bace, ka san iyalinsa ce, bai san me mata ba. Ta harzuka, ta gaya masa abin ta gaya masa, ko ta aikata masa abin ta aikata masa. To yasa ake so lallai mutum ya kasance mai nutsuwa. Mun karanta ladabai na sharaɗai na limami kafin mutum ya zama liman. Lallai ana so liman ya kasance wato mai ƙarancin matsaloli. Kada a ba wa limamin da yake da matsaloli da yawa. Kada a ba wa limamin da matan sun fi ƙarfinsa ko matarsa ta fi ƙarfinsa, ko kuma yaron wani, yaron Alhaji. Kar ka ba, kada a ba da liman yaron Alhaji, saboda dole sai ya jira Alhaji ya zo za a tayar. To kaga an koma wani layin kenan. Kada a ba wa liman ya zama ɗan siyasa. Ya zama ɗan siyasa tsundum, sai bari sai in jama'a sun zo sannan a tayar, in jama'a su ba zo ba za a tayar ba. To yadda ya kasance ba ruwansa, ya zama uba uba ga kowa. Ya zama ya ɗan rufin asirinsa daidai wa daida. To sannan kuma baya tsoron kowa, kuma ba zai wulaƙanta kowa ba. Ya kasance yana da matarsa tana hana shi kallon na wasu. Kada ka kasance matarsa tana ba shi dama ya kalli na wasu. Wannan haɗari ne ga liman. Fitina ce. In ya kasa aure ko aura masa wata dan ya nutsu. Allah kiyaye. Wannan masail ne da yawa ta inda lokaci mu faɗa cikin su. Saboda haka bawan Allah na Haram ya gaggauta ya sallasa, sannan ya tafi ya sha da wato ya shayar da gonarsa ta dabino. Sannan sai ce qala faja'a Haramu ila sallam. Sai wannan bawan Allah ya zo ma'aikin sallam wa Mu'adh indahu, a inda Mu'adh yake juma'a sallam. Fa qala, sai ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, inni aradtu an asqiya nakhlan li, ace na yi nufin na shayar da wato gonata ta dabino. Fa dakhaltu almasjida li usalli ma'a alqawm, sai na shiga masallaci a yanda mutane suke sallah, muke sallah tare da su. Falamma tawwala, a yanda shi Mu'adh ya tawwala sallah kenan, tajawwaztu fi salati, sai in takaita sallata, wala hiqtu bi nakhli asqi, sai ne sallan nan na sallame sannan tafi gonata na shayar da gonata wannan ruwan. Fa za'ama anni munafiq, sai ɗauka ni munafiki ne. Na'am, akwai lokacin da mutum zai irin wannan ya zama munafiki. Akwai lokacin da mutum zai zo masallaci ba shi da uzuri, yana bin liman ya sallame, ko kuma ya kasa jiran liman, ba wata buƙata ce ta duniya ba, ya kasance munafiki ne shi, ba ya san Allah, ba ya san annabinsa, ba ya san addini. Akwai lokacin da kuma ba munafunci ba ne, yana da uzuri. Yasa ake so mutane a dinga musu uzuri. Kuma mutum shi ma ya dinga dan bayyanawa wani sa'i. Jama'a kaza ce ko kaza ne, shikenan ba za a maka mummunan zato ba. Yace fa za'ama anni munafiq, sai ce ni munafiki ne. Fa aqbal nabi sallam ala Mu'adh fa qala afattanun anta, afattanun anta. Dan sallam sai karkato ya kallo zuwa ga Mu'adh, ya ce afattanun anta, kai mai fitinar jama'a ne, ko mai sanya mutane yanayi na fitina, ko kana mai da mutane su samu fitina a yanayin su, wanda za mu yi magana akai insha Allah. Dan sallam bai tsaya nan ba, da ya hana shi wani abu sai buɗe masa ta ƙofa. Wannan shine shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yace la tutawwil bihim, ko da ni na tsawaita muku to kai kar ka tsawaita musu. Akwai abin da mutum zai karanta an sallam yayi, kamar kai wa kanka kar ka ce sai kai wa al'umma. Kaji an sallam ya karanta sura kaza, ja jama'a karanta musu wannan surar. Akwai mabukaci, akwai dhul hajat, akwai du'afa, akwai raunana, akwai mace da ɗanta, alal misali. Yace la tutawwil bihim, iqra bisabbih ismi rabbikal a'la. Kanta musu suratul a'la wash-shams, kanta musu wash-shams wa duhaha wa nahwihi ma da makamantansu. Wannan hadisin sahihun li ghairi. Ɗaya hadisin kuma shine hadisi mai lamba 1058 daga Buraida al-Aslami, cewa Mu'adh bin Jabal ya salla da mutanansa sallar Isha. Fa qara'a fiha iqtarabat as-sa'a, sai karanta iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Fa qama rajulun min qabli an yafrugha fa salla wa dhahab. Sai mutum ya tashi kafin Mu'adh ya gama idar da sallar nan, sai tashi ya koma gefe, fa salla, ya salla sa, wa dhahaba, ya tafi. Fa qala lahu Mu'adh, sai Mu'adh ya ce masa qawlan shadidan, wata magana mai tsanani. Fa ata annabi sallam, sai mutumin zuwa wajen sallam, fa atadhara ilaihi, ya ba da uzurinsa ga abin da yasa na fita daga masallacin an ne sallata. Wa qala, ya ce inni kuntu a'malu Fi nakhlin wa khiftu ala alma. Nace na kasance lokacin da ake sallah ina gona, ina aiki cikin gonan nan. Fa khiftu ala alma, sai na ji tsoron kada ruwan ya tafi, ruwan ya wuce ban amfani da shi ba. Fa qala sallallahu sai ce yani li Mu'adh, ga Mu'adh, salli bi shamsi, in zaka yi limanci kai sallah da wa shamsi wa duhaha wa nahwiha min as-suwar, da makamantanta na cikin sura. Wannan hadisi rawahu ma Ahmad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad bi isnadin sahih, shi ma sahihun li ghairihi. Sai ma ce fa in qila, idan aka ce fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sahih Bukhari hadisi mai lamba 701, sai Muslim hadisi mai lamba 178 da hadisi mai lamba 465. Imam Ahmad ya rawaito shi hadisi ko mujalladi na 3 shafi na 599 daga hadisin Jabir, anna dhalika ar-rajul, cewa wannan mutum alladhi faraqa Mu'adhan, wanda ya bar sallah tare da Mu'adh, sallama thumma salla wahdahu, yayi sallama ya fita daga sallar Mu'adh kenan. Kaga yana da fiqihu, kaga bai halatta haka kawai mutum ya juya ba daga cikin sallah. Inda kawai mutum zai haka shine alwalar mutum ta sunci, ta warware, ko tana ma ashe bai shigo da alwala ba, tunda baka shigo da alwala ba baka da tsarki, babu sallar. To baya buƙatar ce sai ya sallama. Ana sallama ne in ka shiga da kabbar harama tabbatacciya, to sai ka warware ta da me? Da sallama. To baka shiga ma da kabbar harama ba tabbatacciya, tuntuni baka da tsarki a ciki. To sai sallama, thumma salla, sannan ya salla wahdahu, shi kadai. Wa hadha yadullu ala annahu ma bana bal ista'anaf. Wannan yana cewa bai dora akan sallar Mu'adh ba. Bi ma'ana akwai tsaurin kai, liman na sallah ka fita daga cikin sallarsa ba tare da ka sallama ba sannan ka dora ta. Shi ista'anaf sallar sai kuma gefe ya sake sabuwa. Qila fi hadith Jabir, aka faɗa cikin hadisin Jabir, inna Mu'adhan istaftaha suratul Baqara. Abin da ya jawo dalilin me yasa aka yi sallah mai tsawo, Mu'adh ya kabbara sai buɗe suratul Baqara. Sura ce mai jan mutum, in kana da hadda mai kyau zaka yi ta tafiya ne sai inda Allah ya tsaye da kai. Haka suratul Baqara take. Fa ulima bi dhalika annahuma qissatani waqa'ata fi waqtayn mukhtalifatayn. Sai a gane ashe wannan kissar wato kissa ce guda biyu suka afku a lokuta daban-daban, amma duk akan Mu'adh bin Jabal. To da lafazin afattanun anta, lafazi ne mai tsauri shi ma, alama ce cewa ya taɓa wani kuskuren aka masa magana, sai kuma aka sake maimaita sai aka ce masa afattanun anta. Amma inda a ce laifi ne na farko sai a ce kar kai kaza kaza, amma a zo da lafazi mai ƙarfi afattanun anta, to haka alama cewa akwai wani matsala da ta fara kasancewa, sannan aka yi wannan hukunci wanda yake mai tsauri. Imam Shawkani rahmatullahi alai shine za mu ɗora magana a yau, shine karatunmu na yau. Yace hadhihi alqissa, wannan qissa qad ruwiyat ala awjihin mukhtalifa, wato hadisai da dama sun zo da wannan kissar ta fuskoki daban-daban. Fa fi ba'dha lam yuzkar ta'ayyun as-surati, a wata ruwayar ba a faɗi ma surar da ma zai karanta ba. Kun ga yanzu mun karanta an san surar wace sura ce, suratul Baqara. Wata ruwayar ba magana surar kawai allati qara'aha Mu'adh, wala ta'yin as-salah, ba bayyana sallah ba. Anan an bayyana mana an ce sallar mai ce sallar isha, allati waqa'a dhalika fiha kama fi riwayati Anas, kamar da zuwa cikin riwayar Anas al-mazkura wanda muka karanta. Wa fi ba'dha, a wata riwaya kuma, anna surata allati qara'aha iqtarabat as-sa'a. A wata riwayar surar da Mu'adh ya karanta ita ce mai iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Wa salat, sallah ita ce salatul isha, sallar isha, kama fi hadith Buraida al-mazkur, kamar da zuwa cikin hadisin Buraida. Wa fi ba'dha, a wata riwayar, anna surata allati qara'aha al-Baqara wa salatu al-isha, an bayyana guda biyu, ga surar ga sallar, kama fi hadith Jabir alladhi ashara ilayhi al-musannif, kamar da shi mai littafin ya bayyana, hadisi mai lamba 1058. Wa fi ba'dha, a wata ruwayan da anna salata, sallar ta kasance sallar magriba ce. To haka mun samu hadisai wajen guda huɗu suna magana akan sallar isha, sallar isha. Sai kuma gaji wata ruwaya ta yanzu an ce sallar mai magriba, ka kisa bi kenan. Wa fi riwayati Abi Dawud, kamar zuwa cikin riwayar Abi Dawud wa Nasa'i da Nasa'i da Ibn Hibban. Malam ce waqal ikhtilafu aidan fi ismi rajul, an samu saɓani akan mutumin ma da ya bar sallarsa, ya sallarsa a baya ya ci gaba da harkarsa. An samu saɓani akan sunansa cikakke, wane ne shi? Wani suka ce sunansa Haram ibn Milhan. Asali Haram din ya fi shahara. To amma nassa ba shi zuwa ga babansa shi ma akwai sabo ko saɓani. Suka ce Haram ibn Milhan, wani suka ce Hazm ibn Abi Ka'ab, wani suka ce Hazim sunansa, wani suka ce Sulaim, wani suka ce Sulaiman, wani suka ce ghairu zalik. To amma a nan sunan baya da muhimmanci saboda an san wane ne shi. Anan jahalatu sahabi la tadur, ba a san shi ba, ba matsala, amma an samu sunansa guda ɗaya, imma Haram amma Hizam. Wa qad jumi'a bayna riwayat bi ta'addud al-qissa. Malamai sun ƙoƙari dama idan kissa guda biyu ta zo sannan duk sun inganta, to sai ai me at-tarjih. At-tarjih yana zuwa a rajjaha ɗaya akan ɗaya. Ana rajjaha ruwaya akan ruwaya idan aka samu ɗaya ruwayar ingantacciya ce ta fi ɗayan inganci. Bi ma'ana wannan sahihi ya ce, wannan kuma bata kai matakin sahihanci ba, sai a rajjaha ingantacciya akan wanda bata inganta ba. To amma idan ya kasance dukkaninsu ingantattu ne, sai a duba as-sabiq wal lahiq, wanda ya riga zuwa, al-mutaakhir wal mutaqaddim, sai a gabatar da mutaqaddim akan mutaakhir. A'a, sai a gabatar da mutaakhir na ƙarshe akan wanda yake shine farko. To shari'ar musulunci tana zuwa ƙarshe ne tana cika. Shari'ar musulunci tana cika da fakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum, dan tabda rasul sallallahu alaihi wasallam. To idan kun ba a san bambancin shekaru ba, wacce ce ta riga wanne ne bai riga ba. Sannan idza amkana aljam, zai yi a hada su a jam'i a fitar da wato halli kamar yadda aka yi a nan, sai a yi. To wannan shine matakan da malamai suke ɗauka akan kissa. Suka ce wa jumi'a bayna riwayati bi ta'addud al-qissa. To tun daga sallar magriba ga sallar isha, ka san kissa bai ce an kan suratul baqara, sannan an kan suratul iqtarabat as-sa'atu wa shaqal qamar. Ga sunayen wanda suke wannan aiki daban-daban, an samu saɓani akan sunayen su. A kissa ce ba ɗaya ba. Wa mimman jama'a bainaha bidhalika Ibn Hibban fi sahihihi. Ibn Hibban ya ci wanda suka hada wannan riwayoyin, suka ce wato riwaya ce muta'addida. Ka duba wannan Hafizul Hajji da kawo a cikin Fathul Bari mujallal shafi na 93 zuwa 94. Wannan shine bayani game da wato takhrij na wannan hadisi. Za mu shiga magana akan ma'ani al-kalimat. Yace qawlu faɗin sa thabata anna at-ta'ifata al-ula. Yace ya tabbato a cikin sunna ko a cikin shari'a anna at-ta'ifata al-ula. Wannan magana ake akan salatul khawf, sallah ta tsoro, sallah ta yaki, wanda mai bayani akan wancan lokacin. Yace zuwa bayanin sa, ya ce sai ya'ti bayanu zalik. Za mu zo a bayani akan wannan filla filla fi kitabi salatul khawf, a cikin babin da yake magana akan sallah ta tsoro. Qawlu faɗin sa fa dakhala Haram, sai Haram ya shigo. Shi yasa ake so mutum ya ɗauki karatu wajen malamai. Kana da malami kai masa littafi, wanda wani sai ya ɗauka haram na haramci ne, amma haram na suna ne. Ba yana nufin cewa in ka sa wa ɗanka haram ba ne kana nufin ɗan ne haram. Bi ma'ana wato ba zai aikata haram ba, ba zai aikata haram ba. Bil ha'i war ra'i al muhmalatayn, wato da hadara wanda babu ɗigo tare da su, zid halal, wato kishiyar halal. Ibn Milhan bi kasr al mim, Milhan bi kasra akan mim, a ƙasan mimin kenan, wa sukunul lam, kuma lam akwai daure akan sa, Milhan. Ba'da ha muhmala, sannan bayan lam ɗin akwai ha muhmala wanda babu ɗigo akan ta. Wannan shine dabtul kalimati bil huruf, wato ayi wa kalma bayanin yadda ake furta ta ta hanyar amfani da harafai. Wannan shine aula yafi dacewa akan ayi bayani bishakal bitashkil, a ce akwai fata a sama, akwai damma, akwai rufu'a, akwai ɗauri. To da wannan bayanin yafi zama tabbatacce. Qawlu faɗin sa falamma tawwala, a yayin da ya tsawaita, wane ne shi? Ya'ni Mu'adhan, wato Mu'adh bin Jabal. Wa kadhalika qawlu, haka faɗin sa fa za'ama, sai ya cewa wane ne za'ama? Ai Mu'adh. Qawlu faɗin sa anni munafiq, wato wannan shi Haram ne ya kawo karar Mu'adh ga abin da Mu'az ya masa, ya ce wa za'ama anni munafiq, ya ce ya ce ni munafiki ne. Fi riwayatin lil Bukhari, nan malamai suka yi magana akan nifaqin ba munafinci wanda ke mukhrijun anil milla ba. Akwai munafinci da ke fitar daga mutum daga musulunci gaba ki ɗaya. To ba wannan ake nufi ba. Munafinci wanda yake bai kai shi ba shine wato munafinci a khaf ko nifaqun duna nifaq.
Shine wanda yake wato na ayyuka ne da kullum wanda kowa zai faɗa ciki ko zai iya denawa. Mutum ya alƙawari ya saba. Idan aka amince masa ya ci amana. Yanzu mutum wanda ba cin amana kaɗan ne, kaɗan ne. In mutum bai ci amanar jama'a ba zai ci amanar matarsa. Yanzu wanda ba cin amanar matarsa ai kaɗan ne. Ɗan ƙaramin misali, ka je wajen mai tukuba ka ci tsire ko balangu, ka goge bakinka, sannan ka shiga gida ka ci tuwon dawa da miyar kuka, kai bacci, kai shiru. Ka ci amanar su. Su sun ci tuwo babu nama, kai ka ci tuwo da nama a waje. Haka wannan cin amana. Sannan da kuɗi a kulle aljihunka a matsayi matsayinka, sannan ka ce musu babu kuɗi, da Allah sai hikimar su. Ana cin amanar iyali da yawa. To wannan shi ne wanda kowa yana faɗawa, sai kaɗan ne suke tsallake. Allah ka sa mu tsallake. To mafi sharri mutum ya ci amanar al'umma gaba ki ɗaya, ko ya ci amanar Ubangiji a addini. Allah kare addininmu da imaninmu. To saboda haka wannan an ne munafiq nan, munafincin ba wanda ke fita daga musulunci ba ne, munafinci ne wanda yake mutane za su iya yi. Dan yin alƙawari zai zo, wani za mu haɗu ƙarfe 10, ba za a gaji ba sai 11, sai 12. Kana ina? Ina can biyu ke New Side. Amma sai ce maka yana ƙofar Nasarawa, kai ta jira haka gingadi bai zo ba. Allah shirye mu. Malam ce fi riwayatul Bukhari, a wata riwayat Imam Bukhari a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 701, fa ka'anna Mu'adhan nala minhu. Kai ka ce Mu'adh wato ya ci zarafinsa ko ya taba shi ko ya aibata shi, shine nala minhu. Nala minni bi ma'ana ya ga mu abin da bana so, ko ya ci zarafina ko ya zage ni, shine nala minni. Niltu minhu, wato na ci zarafinsa ko na zage shi ko na masa wani abu. Wal Mustamli a riwayarsa, kamar da ya zo a cikin Fathul Bari mujallal na shafi na 195, tanawala minhu, shi ma ya taba shi, ya ja lafazin tanawul yahtamil, ya da ma'ana kala kala, amma a nan in ya zo magana ta husuma bi ma'ana ya taba shi da baki. Wa fi riwayati Ibn Uyayna, a cikin riwayar Ibn Uyayna ya zo a cikin Fathul Bari a wannan marji'in dai, fa qala lahu, ya ce masa, ya ce ana faqta ya fulan, wato Mu'adh ne yake tambayarsa, ana faqta ya fulan, kai munafinci ne ko ka zan munafiki ne ya kai wani? Mu'adh ya san shi. Fa qala la wallah, ya ce a'a wallahi. To wannan shi abin ya abku daga baya ne, tunda mutumin da ana sallar sallame waye sallar sai fita, ba a lokacin aka gaya masa ba, sai daga baya. To da Mu'adh ya gaya masa tayi shi da shi, a wata riwaya kuma Mu'adh ya faɗa, sannan labarin ya zo masa, rahoto ya zo masa daga baya, ya kai ƙara. Amma a nan riwayar da muke karantawa ta Ibn Uyayna, kan Mu'adh ya gaya masa shi da shi, ya ce la'atayanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'atayanna, tabbaci haƙiƙa zan zo jama'a sallallahu, wato zan kawo ƙararka. Wa ka'anna Mu'adhan qala dhalika awwalan, thumma qala lahu ashabu lirrajul. Malam ce kamar ka ce Mu'adh ya faɗi wannan kalmar ne, sannan kuma sai mutanen Mu'adh suka gaya wa mutumin nan ga abin da Mu'adh ya faɗa a kanka. Fa balaga dhalika sallam, sai labarin ya zo ma'aikin sallam. Aw balagahu ar-rajul, ko kuma mutumin ne ya kai labarin wajen ma'aikin sallam, wanda ya fi zama wato arjah, mafi inganci cewa mutumin ne ya kai karar. Kama fi hadithul bab, kamar a cikin hadisin wannan babi wa gai da makamantansu. Wa inda Nasa'i, ya zo a cikin ruwaya ta Imam Nasa'i a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 831, hadisi ne ingantacce. Qala Mu'adh, Mu'adh ya ce la in asbahtu, in nawaye gari, la azkuranna dhalika min sallam. Shi ma Mu'adh ya ne zai kai ƙara kenan. Kaga ihtimal uku: imma mutane suka ƙara suka annabi sallam, ko shi haram ne kai ƙara da kansa, ko Mu'adh ga abin da ya faɗa, la in asbahtu, in dai nawaye gari, la azkuranna dhalika min sallam, lalle zan ambaci wannan abin da kai, wanda shi ma babban al'amari ne. An kabbara sallah da kai, sannan ka sallame ka koma baya kai sallar ka fita, me kake nufi? Akwai hadari. Inda ba dan uzuri ba, mutum ma bai san me zai ga Allah. Wannan ya hada da ana bal din Manchester da Liverpool, suna haɗuwa ko ba su haɗuwa? Sannan lokacin daidai lokacin ne an kusa a ci daman ka taso hankalinka, za a ci mu, za a ci su, kai za a ci su, za a ci su, kawai musu aka kabbara, ka kasa haƙuri, mutum ya sallame. Akwai hadari, akwai hadari. Ko irin investment ɗin nan da yake nuna Abubuwa za a rufe kasuwar, ka ci kun ci ko kun faɗi. Mutum ya yanke sallarsa. Tunda akwai wani kuɗin a aje, ba hasarar kuɗin za ka ga baki ɗaya ba. Bai kamata ka yanke sallah dan za a baka labarin me ka samu a wani ɓangaren kamfanin da ka sa kuɗi hannun jari a ciki. To amma akwai abin da tabbas mutum ba zai iya nutsuwa ba. Harka ta kotu, harka ta cin mutunci, harka ta taɓa addini, harka ta rai, harka ta halaka, wannan mutum ba zai iya sallah cikin nutsuwa ba tabbas. Mutum an kai shi ƙara kotu, za a yi hukunci, za a masa hukunci, ba zai iya sallah cikin nutsuwa. Ko ɗauri ko a sake shi, ko bulala ko tara, ba zai iya sallah cikin nutsuwa ba. Sallah ma in yi baraka ce masa wani sake sallah, ko da yana kotu, zuciya tana kotu, kuma matarsa ta kai shi ƙara, iyayen masu zafi, ko a saki a lalata auren ko kuma auren ya ci gaba, duk yana fargaba. Ko kuma an zo da kaya, kwantena ta zo, an ce kwastam sun tare, mutum ba zai sallah cikin nutsuwa ba har sai ya ji labarin me ya faru. To amma mutum sai ya duba imaninsa, ya duba darajar sallar, ya yi ƙoƙari ya danne wannan abin da ke ransa. In abin ya ƙi dannuwa, akwai abin da ba zai dannu ba, to sai ya haƙura sai an saisaita sannan ya sallah. Wasu malamai suka ce in sallah ma makaruhiya ce, sai ya sake sallarsa. Suka yi kiyasi akan mutumin da yake jin gayaɗi, yake jin bawali, ya danne ya sallah, suka ce bai sallah ba. Wanda la yash'ur biha, baya jin sallar, baka san inda sallar take ba. Malam ce fa zakara zalika lah, sai an ɓaci wannan sallan. Fa arsala ilaihi sallam, sai tura, fa qala, ce ma hamalaka ala alladhi sana'ta, me yasa ka aikata abin da ka aikata? Fa qala ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, amiltu ala nadihin li, ya ce ina aiki ne wajen ban ruwa a gona. Sannan tambayi wannan, me yasa ka bar sallar nan ka koma baya kai sallar ka cin gaggawa ka tafi? To amma kada a manta farkon shari'a ce, farkon sako da hukunce hukunce, kuma hukuncin musulunci bai gama sauka ba, shi sa ake samun irin wannan yanayin. Kada mutum ce, a kaga a zamanin sahabbai ma ana kaza, shi ma bara ya taba. A kai in ka taba daban. Dan suna ta da Annabi sallam, ni addu'a sai Allah ya yafe musu. Kai kuma wanda zai yafe maka, limamin unguwarku ba zai yafe maka ba, tsakaninka da Allah ne. To kuma sannan Laraba kuwa sai da Laraba suke. Yasa malamai suka ce daga cikin hikimar da Allah ya sa aka aiko da annabi balarabe a cikin Laraba, inda a ce annabin bahaushe ne, Laraba ba su imani ba, ba su taɓa imani ba, sai su ce baki ne bahaushe. In bature ne sai masa mai jan kunne, in ce ne sai masa mai ƙananan idanu, dan ina sai masa mai bautawa gumaka. Amma a cikin su su ma ga yadda suke yi. Akwai sabon da farkon sallar su, kamun hukunci zo ya hana, wanda yake sallah yana kallon sama. An sallam yana ce ya kusa masu kallon sama na idan sai makale, sai suka dawo da kansu. Wani zo masallaci ana sallah da shi a Arabi balaraban ƙauye, wani atishawa ana sallah ce yarhamukallah, kaga shi ma ya san karatu, to amma a sallah ya magana. Da ya ce yarhamukallah, sai wani ya leƙo ya kalle shi, ya ce kake kallo na da idanu? To a cikin sallar wani kuma ya daki kafarsa. To duk wannan tsarin a sallam ya nuna musu ana sallah ba a tafi, ba a magana. Ga balaraban da ya zo an sallam ya zo na a masallaci, ya kuma gefe ya tsola bawali ya fi tsarinsa. Ga annabi fa kuma ya san masallaci ne, kawai daga abin sai yi. To amma lokacin da ake shari'a ne, duk wannan abubuwan ana tabbatar da shari'a ne. Amma bayan nan ka sake ji wani yayi ne maka tsohon kwamishinan nan ya ce ka sake gani tsohon kwamishinan 'yan sandan nan, ce ai baka sake ji ba, to da shari'a ta tabbatu. To kada wani ce zai dariya ya ce su ma ga yadda suke yi. A'a, wannan lokacin ana shari'a, ana koyarwa ne, da kuskuren su ake tabbatar da hukunci. A wasu lamun sa'in shi ma sai a mantar da shi ya wani abu ba daidai ba dan a tabbatar da hukunci, a nuna mana ga yadda ake. Amma da musulunci ya kammalu, hukunce hukunce suka tabbatu, to ba wanda zai wannan sakarci.
A lokacin muna sallah da kai kawai ka sallame ka fita daga kimu, za mu ce maka kai munafiki ne tabbas. Kai ba gona ba, kai ba matsala a gida ba, sai ka gaya mana menene. Tabbas a zauna da shi. To zai ba da ƙofar da duk lokacin da liman ya ja wata surar mutum ya fita, ya sallar sai ya fita. Shikenan an ɓata tsari. An ɓata tsari. Malam ce wa yujma'u bainar riwayatain, za a iya hada wannan riwaya guda biyu bi anna Mu'adhan sabaqahu bi shakwa. Cewa Mu'adh shi fara kai ƙara. Tunda Mu'adh ya ce ni ma la in asbahtu, in dai na waye gari la Arfa annaka wa la adhkurannaka. Falamma arsala lahu aw ursila lahu ja'a fashtaka min Mu'adh. Ayin sallam yaji labarin abin da yi, ana sallah ya fita ya sallasa, aka tura masa sai shi ma zo shi ma sai kawo ƙaran Mu'adh. Qawlu faɗin sa afattanun anta, kai mai fitinar jama'a ne? A fi riwayatin, a wata riwaya, riwayar Abi Dawud a cikin sunan hadisi mai lamba 790, Abdul Imam Ahmad a cikin Musnad mujallad na 3 shafi na 124, Annabi sallam ya ga masa sau biyu afattanun anta, afattanun anta, dan in hankalinsa ma baya nan ya dawo. Mai fitina ne kai? Mai sanya fitina ne kai? Mai fitinar jama'a ne kai? Wa fi riwayatin thalathan, hasa uku. Har duk mutum in ya tafi ma bayan nan ga masa uku dole hankalinsa ya dawo. Ka ga masa ɗaya zai ɗauka ba da shi kake ba. Ka ga masa na biyu, to na uku ya san tabbas da shi ne kuma al'amarin ya kai inda yake. A wata ruwayar afatinun, afatin ismu fa'il. Wa fi riwayatin aturidu an takuna fatinan, kana so ka zama mai fitinar jama'a. Wa fi riwayatin ya Mu'adh la takun fatinan, kamar hani, ya kai Mu'adh kar ka zama mai fitina, mai sanya wa mutane fitina. To wani zai tambaya wace fitina ce, malam sai fassara mana. Wa ma'anar fitna ko alfitna huna, abin da ake da fitina a nan, anna tatwila yakunu sababan li khurujihim min as-salah. To ya tsawaita sallah, liman ya tsawaita sallah a cikin sallah zai zama dalili ko sababi wanda yasa mutum ya fita daga cikin sallah. Wa li tarkil jama'a as-salati fil jama'a, kuma mutum ya bar sallah cikin jama'a. To mutum ya bar sallah cikin jama'a ita ce fitina. In ɗaya na biyu zai zo, in na biyu ya zo na uku zai zo, in na uku ya zo sai a tafi. Mara uzuri da mai uzurin gaskiya da na ƙarya duk sai su fita daga cikin sallah, ko ya sallah sai fita. Kamar masallacin kasuwa kenan. Masallacin kasuwa kwa da limaminsa, kai wannan tsawaita yake, tsawaita yake, ba su bi shi ba. Sai mai gudun nan ya zo, ba san da za su yi birki ba. Kawai an sallame, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. An fita an shigo, an shiga an fito, ba san da me aka shiga ba san da me aka fita ba. Mu mutanen mu sun fi son haka. Sun fi son haka. Ciniki za a daɗe ana yi, amma sallah a shiga a fito. Qawlu faɗin sa la tutawwil bihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam la tutawwil bihim, kada ka tsawaita mun sallah. Wannan doka ce ga liman. In dai liman bai tabbatar bayan sa mahaddata ba ne, ko bai tabbatar bayan sa matasa ba ne, ko bai tabbatar bayan sa cewa lallai ba mai uzuri ba, ba mai lalura, bai kamata kai haka ba. Amma in ka tabbatar bayan ka mahaddata ne, so suke damun ka tsawaita, sun san wannan hadisi na tsawaita. Sannan matasa ne, duk inda za a shiga za a ja, suna nan, kuma ba mai matsala, to sai ka ja, ka ɗauko musu bakara, ai ta tafiya sai yadda Allah ya. Amma in dai baka tabbatar ba, masu sallah a bayanka ya kai liman mutane ne daban-daban, masu halayya daban-daban, nau'in halitta daban-daban, matsaloli daban-daban, da guraye daban-daban suka zo masallacin, to lallai ka san da zaka yi. Mana ce fihi anna tatwila manhiyun anhu. Wace wannan lafazin ya nuna lallai tsawaita sallah, limami ya tsawaita an hana haka. Fa yakunu haraman, liman ya tsawaita sallah dan burgewa ya zama haram, dan yin sunna ya cutar. Akwai bambanci. Liman ya tsawaita dan ya burge yana sunna yayi haram. Ya tsawaita kuma dan ya tabbatar da sunna ba dan ya burge ba, ya cutar, kuma sunna ce. Walakinahu amrun nusbi kama taqaddam.
Sai dai al'amarin ya danganta ga liman, ya danganta ga surar. Akwai surar da take doguwa ce a wajenka, ni a wajena ba doguwa bace. Akwai surar da in ka ɗauko zanganta ka surar na akwai tafiya ba. Mun ganta ai na shi a cikin minti 2 yake karanta ta. Kuma akwai lokacin da za a zo yau ina nishaɗin a ja sallah, akwai da za a zo ko bana nishaɗi, a gaggawa nake liman ya sallame mu fita. Akwai wannan. Ka zo liman sai na kulawa da waɗanda yake ɗaukowa. Malam ce fa nahyu li Mu'adh an at-tatwil, sallam haga ya hana Mu'adh ya tsawaita sallah, li'annahu kana yaqra'u bihim suratul Baqara. Wato Mu'adh yana karanta musu suratul Baqara. Suratul Baqara kamar da na faɗa ɗazu sura ce mai daɗi wanda in kana da hadda mai kyau a kanta sai ka ta tafiya. Kissa ce cikin isoshi take tafiya. Ayoyi ne mutarabika, mutashabika, haka suke a haɗe ɗaya cikin ɗaya. Kana gama direwa ɗaya ka shiga cikin ɗaya, kana gama kissa ɗaya ka shiga cikin ɗaya, haka baka sani ba sai ka ta tafiya. In hadda tana da kyau sai ka je ƙarshen sura. To idan mutum ya ɗauko da nishaɗinsa da lafiyarsa a cikin sallah da waya ya tsaya. Waqtarabat sa'a, ita ma haka suratul Qamar haka take, ita ma ayanta ɗaya bayan ɗaya na bin ɗaya. Ga su gajejjeru nan da nan sai ka ta tafiya, amma kuma suna da yawa. Qawlu faɗin sa iqra bisabbih ismi rabbikal a'la. Sallam sai bashi sura, ya bashi misali. Kaga wannan koyarwa kan koyarwa ke. Mutum bai da uzuri, an bashi ma misalin surar da ake so karanta. Washamsi wa duhaha, al'amru bi qira'ati hataini as-suratayn muttafaqun alayh. Hadisan da suka yi magana a sallam ya ba da umarni a karanta wannan surori guda biyu muttafaqun alaihi ne. Idan ce muttafaqun alaihi, wato ashabu kutubu sitta da Imam Ahmad sun yi ittifaqi akai, duk sun rawaito hadisi. Min hadith Jabir kama taqaddama fi abwab al-qira'a. Wanda zo a cikin hadisin Jabir bin Abdullah a cikin babin da ya magana na qira'a a cikin wannan al-awtar. Wa fi riwayat al-Bukhari aw riwayat Imam al-Bukhari, hadisi mai lamba 701 daga hadisin Jabir har ila yau, wa amarahu bi surataini min awsat al-mufassal. Sallam ya umarce shi da sura guda biyu daga mufassal, wato tsakatsakin mufassal. Saboda akwai tawalul mufassal, akwai awsatul mufassal, akwai sigarul mufassal. To awsatul mufassal su ne iqtarabat as-sa'a, wani suka ce a su ne daga ar-rahman abin da ya kasa zuwa amma. Wani suka ce daga sabbi, wani suka ce as-sama'i wa tariq abin da ya kasa, su ne as-sigarul mufassal a bisa sabanin malaman tafsiri. Wa fi riwayat li Muslim aw riwayat Imam Muslim, hadisi mai lamba 178 da kuma hadisi mai lamba 465, bi ziyadatin, akwai ziyada, wal layli idha yaghsha. Wal layli idha yaghsha. Kaga an ba da surori guda nawa? Guda uku. To wannan duk limamin da yake so ya tsawaita sun ishe shi tsawaitawa, ko sun ishe shi darasi da fa'idoji da ya ɗauka daga cikin sura, in so yake ɗauki abin da darasi da ɗauka. Kuma wanda ya saba tsawaitawa shi a wansa ba tsawaita ba. Wanda yake da uzuri kuma sai ya haƙuri ya ji tsoron Allah, wannan surar da ya haƙura da a kammala su duk uzurinka. Wa fi riwayatin lahu aw tarwaya har ila yau ta Muslim bi ziyada iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sura guda nawa? Hudu. Suratul A'la, sannan suratul Shams, sannan suratul Layl, sannan suratul Alaq. Wa fi riwayatin li Abdurrahman aw tarwaya ta Abdurrazzaq bi ziyadat ad-duha, suratul Duha. Haka sura biyar. Sannan aka ƙara ta shida riwayar Humaidi bi ziyadat was sama'i dhatil buruj. Duk wannan dai mutum da yake so ya tsawaita a cikin sallah sun ishe shi insha Allah. Wa fi anna salata bi mithli hadhihi suwar takhfif. Wannan hadisan da suka zo suka ba mu wani surori guda shida muke gani, sannan wancan lallai abin da ake nufi da sallah ana so a khaffafa, a takaitawa masallata. Sallah munajati ce da Ubangiji, sirri ne da Ubangiji, magana kake da Allah, to kada a tsawaita maka. A maka wanda ka ji daɗi, kana nishaɗi, kana yi, kana son abin kake yi, kada a sa abin ya gundure ka. Dan adam abin na gundurarsa. Malam ya ce wa qad ya'uddu zalika man la raghbata lahu fi ta'ati tatwilan. Yace duk da haka dai mutumin da yake baya kwaɗayin, baya son da'a ta Ubangiji, sai ga wannan surar masu tsawo. Kuma akwai su suratul Duha dai, Wadduha wal layl, sai ga an tsawaita. Was sama'i dhatil buruj, daga an tsawaita. Sabbih isma rabbikal a'la, iqra, an tsawaita. Wash shamsi wa duhaha, duk an tsawaita. To shi me yake so karanta masa? Qul huwallahu ahad. Ba ka san dai wannan dai sallah da ta ratsa ka, so ake idan kai sallah ka fito daga masallaci a ga alama sallah ta ratsa ka, a ga hasken sallah a jikinka, a ga hasken tilawar da ka je a jikinka. Amma duk mutumin da kamar mun ɗazu muna sallar nan, don mutum kawai ya fita da waya daga masallaci, fara ɗaukan waya ya fita. Tun daga masallacin yake wayarsa har ya fita, wannan zaka ce sallah ta ratsa shi? Kawai da ya sallah ko kurjinin masallacin da darajar masallaci da kimar sallar da aka yi an gane da Ubangiji, ya bari wayar sai an fita waje. Amma bai ga hurma ta masallaci ba da sallar da aka yi gana da Ubangiji sirri, sai da ɗauko buƙatarsa a cikin masallaci. To irin wannan rashin zama a ji karatu ne. Mutum yana gani shekarunsa zai shiga aljanna, wallahi ba zai yi ba. Bai taɓa yiwa da shekarun ka shiga aljanna ba. Sai ka zauna ka san me Allah yake so ka sani. Hatta ya alama hukumar Allah fi, ka san hukuncin Ubangiji akan tsarin ibadarka da rayuwarka. Kuma sallah ne ita ce komai, ita ce ginshiƙin addini, amma mutum na sakaci da ita. Ina sakaci da ita. To me zai faɗa Allah? Wani ƙirji zaka buga zaka shiga aljanna? Ba kula da sallarka ba. In sallah ta yake komai ya kyau, in sallah ta ɓaci komai ya lalace. Sai ga mutane sun zo masallaci, tun daga bakin masallaci suna surutu. Amma inda za a je gidan sojoji ko gidan 'yan sanda ko gidan prison inda ake lalabe jikin mutum tukuna, ya gano an yi tsit kamar mutuwa ta zo. Aikin Allah ba a ganin wannan kurjinin inda ake gana da Ubangiji. Mun karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah ya ji sahabbai sun to a gurguje. Yace in za ka zo sallah ka zo wa alaikal waqar, aw tara wa alaikas sakina, nutsuwa. Kana hargagi, kana tattaunawa, kana waya, kana caccafkewa, shine sakina, shine nutsuwa zuwa sallah? Abadan. In ma baka ba ka mutuntawa na sallah, ka mutunta musu, ka ba su haƙƙin su, yi sallah cikin nutsuwa, kada ka wasu wasu cikin sallah. To yasa sai ga mutum ta addu'a, ya je Maka da Madina, Allah ya ki amsa. Ya tutura, ya tutura, Allah ya ki amsa. Wato baka gyara sallah ba, baka san darajar sallah ba. Allah ka gyara mana. Bana ce qauluhu, faɗin sa al-isha, sallar isha, kaza fi mu'zami riwayat al-Bukhari wa ghairi. Haka wasu ruwayan, mafi yawan ruwayar Imam Bukhari, sallar da Mu'adh yayi sallah ya tsawaita, har bawan Allah ne ya fita sallar sa a gefe, sallar isha ce. Mafi yawan ruwayar Bukhari kenan da wannan sa. Wa fi riwayatin, aw tarwaya al-maghrib, sallar magriba. To a nan shine malamai suka ce to ashe kissar ta abu so biyu ne, tun ga isha daban kuma ga magriba ta zo. Kama taqaddama, kamar da bayani ya gabata. Fa yajma'u bima salafa, sai a hada su guda biyu, hada ruwaya guda biyu, tunda magriba daban isha daban. Kuma abin da ya abu a can, abin da ya abu daban, suna da kamancece ne, amma kuma alama cewa akwai wani abu. Yace fa yajma'u bima salafa min at-ta'addud, sai a hada wannan ruwaya guda biyu a ce akwai ta'addudi na kissa, wato al'amarin ya afku sau biyu. Aw bi anna al-murad bil maghrib al-isha, ko kuma a fassara cewa ayi jam'i kenan, wannan jam'in ta ma'anar abin da ake nufi da maghrib al-isha majazan. Saboda idan aka kirawo magariba isha, shi wannan lafazin isha ya zama majazi. Me majazi? Ka ɗauko lafazi na wani gefe ka ɗora shi akan wani abu wanda ya halatta ka kore shi. Wa illa fa ma fi sahihi asahhu wa arja. Kace amma abin da yake kuma Sahih Bukhari da Muslim ya fi inganci akan abin da ya zo a cikin sunan. Ya fi inganci akan abin da ya sunan. Wato za ka yi fifita shi sa ɗazu na faɗa wajen tarjihi da kuma jam'i. Idan hadisai suka zo guda biyu suka yi karo, na farko za ka duba ne ne fi inganci. Ka ɗauki mai inganci ka watsar da wanda ba da inganci. Domin sun inganta amma ɗaya fi inganci akan ɗaya. Ko ɗaya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, ɗaya bai zo a ciki ba, sai ka fifita wanda Sahih Bukhari da Muslim akan wanda bai zo ciki ba. Duk hanya ce da malamai suke rajjaha hadisi da kuma jam'i tsakaninsu. Qawlu, faɗin sa, iqtarabat as-sa'a. A karanta wannan sura. Ya zo a cikin as-sahihain al-Bukhari da Muslim, a cikin Sahih Bukhari hadisi mai lamba 700 Sai Muslim hadisi mai lamba 178 da kuma hadisi mai lamba 465, wa ghairihima, da wannan Sahih Bukhari da Muslim, annahu qara'a bi suratul Baqara, ya kanta suratul Baqara, kama ashara ila dhalika al-musannif, kuma da mai wannan littafi ya bayyana. Wa fi riwayat li Muslim, atura Muslim, qara'a bi suratul Baqarati aw an-Nisa, aw shakka ce, ya kanta Baqara ko Nisa'i, ala shakka, bisa shakka. Wa fi riwayat lis-Sarraj, kamar da zo a cikin riwayat Sarraj, Hafiz bin Hajar kawo a cikin Fathul Bari mujalladi shafi na 93. Wa Sarraj min riwayati Mus'ir an Muharib fa qara'a bil Baqarati wan Nisa. To a wata riwaya ta shi wani Sarrajin sai kawo fa qara'a bil Baqarati wan Nisa, sura guda biyu karanta, kaga dole a ɗauki lokaci. Mala ce wa qad qawwiya aw qawwa al-Hafiz bin Hajar fi al-Fath isnad hadhihi ar-riwaya. Hafiz bin Hajar ya ƙarfafa wannan riwaya wanda aka ce wato ya karanta Baqara da Nisa'i babu shakka a ciki, wanda ka duba Fathul Bari mujallad nabi shafi na 193. Walakinahu qala hiya riwayatun shadda, ya ce riwaya ce wacce take shadda. Me riwaya shadda? Shine wato ya kasance thiqa ne ya saba wa wanda ya fi shi zama thiqa, ko kuma thiqa ne ya saba wa riwayar jama'a ta thiqat, ta ce hadhihi riwaya shadda. Kamar mafi yawan jama'a sun rubuto Baqara, mafi yawan jama'a, sai wani ya rubuto Baqara da Nisa'i shi kadai, ta ce wannan ruwaya shadda ce akan wannan. To malam sai ke so ɗauko mu yadda za a sake haɗa wannan ruwayoyi gaba ki ɗaya. Wace wa tariqul jam'i alhamlu ala ta'addud alwaqi'ati kama taqaddam. Hanyar da za mu fita daga cikin wannan matsala ta wannan hadisai guda biyu ko ruwayoyi da suka zo da sabanin kalmomi da lafazzuka da sunaye daban-daban, shine a ɗauki cewa wannan kisar ba sau ɗaya ta afku ba, ko kuma ya ce au tarjihu ma fi sahihain, ko kuma a fifita ruwaya ta zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim akan wacce ta zo ba a su ba, ma adam al-imkan kama qala ba'dhum, duk da cewa akwai lokacin da kuma haka ba ta kasance ba. Yace innal jam'a bi ta'addud al-waqi'ati mushkil, suke ganin cewa in kace kuma kissar ta abu ba sau ɗaya ba sau biyu ba, akwai mushkila a ciki, akwai matsala. Li'annahu la yudhannu bi Mu'adh an ya'murahu an-nabi sallam bit-takhfif thumma ya'ud. Kace ai suna ganin ba zai yi ba ga Mu'adh bin Jabal, ɗaya daga cikin manyan manyan sahabban sallam na Madina, Annabi sallam ya hane shi kada kai kaza, kada ka tsawaita musu a sallah, sannan a sake kama shi ya sake tsawaitawa. Idan ku ci kisa ta abu sau biyu, wato Mu'adh an masa faɗa har sau biyu kenan. Suna ganin Mu'adh bin Jabal da yayi haka. Wa ujiba, wasu malamai suka ba su amsa, suka ce an zalika ce bi ihtimal an yakuna Mu'adh qara awwalan bil Baqara. Yace tayi Mu'adh a faɗa na farko da aka yi masa Baqara ya karanta. Mu'adh la tutawwil, la tutawwil alaihim, kar ka tsawaita musu. Falamma nahahu, lokacin da aka hana shi, qara iqtarabat as-sa'a. Lokacin da aka hana shi Baqara sai ta ya karanta iqtarabat as-sa'atu wa shaqa al-qamar. Wa hiya tawilatu, ita ma dai sura dai tana tsawo amma bata kai Baqara ba, bin nisbati ila suwar allati amarahu bi qira'atiha. Ita ma surar dai mai tsawo ce akan surar da Annabi ya nuna masa ka karanta su, wa shamsu wa duhaha wa sama'i zatil buruj, suratul A'la, iqra wa duha wa shams wal layl, bas kai iqtarabat as-sa'atu. To haka idan haka ne zai iya yiwa a masa faɗa su biyu, ɗaya faɗan akan Baqara, ɗaya kuma iqtarabat as-sa'a. Tun aka ce kada kanta Baqara ta a lokacin ba a gaya masa surar da zai karanta ba, haka bai laifi ba. Saura minti 2 sai kuma ya sake karantawa, sai ta zama ta yi tsawo ga wasu. Sai an sallam sai director ɗinsu ga surorin da ya dace ka karanta. Muallimul bashariya sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine jami'i na farko. Jami'i na biyu, wa yahtamilu an yakuna an-nahy waqa awwalan. Zai iya an hana Mu'adh awwala sallah, tsawaita a cikin sallah tun farko, lima yakhsha min tanfiri ba'd man yadkhulu fil islam, dan tsoron kada a kori waɗanda su shiga cikin musulunci. To dan mutum ya zo zai shiga musulunci aka ce ai kafar sahabbai har farfashewa take saboda tsawewa, sai mutum ya kasa shiga. Ko a ce sahabbai saboda azumi har dutse suke daure a cikin su, sai ki shiga musulunci. Nake ganin wani ba dan agoma sho ba ne, dan ina ne, irin ɗan social media nan, yake faɗa wa limamin garin, me yasa tuntuni ba a saya musulunta ba sai da azumi ya zo? Shi ba zai iya yunwa ba.
Tuntuni ba a sa ya musulunta ba, sai da watan azumi ya zo a ce musulunta. To kaga wannan wani sai ya ki. Allah ya ji malam yake ba mu labari, suka je musuluntar da maguzawa. Wani ba magujin ya gane gaskiya, ya gane, sai dai ce shi bai yi sallah ba. Ce me yasa baka sallah ba? Yace shi zai zo ya goho, dan sa ma ya goho. Shi ya ɗauka sallah goho ce. Abin ya fi ƙarfin haka. Haka bai gane sirrin ba. To abu kaɗan za ka yi saka kurin mutum ya ƙi shiga musulunci. To mallam yake cewa dan kada a kuri mutane daga shiga musulunci. Thumma lamma tuma'annat nufusuhum, a yayin da kuma zukatan mutane suka nutsu, ake ganin za su shiga musulunci, dhanna anna al-mani'a qad zala. Sai shi Mu'az ya ga cewa zukata sun nutsu, to mutum da sun nutsu hannun ya kau. Fa qara'a, sai karanta iqtarabat as-sa'a. Wa li'annahu sallallahu alaihi wasallam yaqra fil maghrib bit-tur. Mu'adh ya kasance na sallah ta da manzon sallam, sai kuma kauyen sai sallah da mutanensa. Kuma ya san sallam ya karanta bit-tur wa kitabin mastur a cikin sallar magariba. Ina sura ce ga jejjeru amma ko tana da tsawo. Sai ka wannan. Fasadafa sahibal shughul, da ya kanta iqtarabat sa'a sai ya dace dai da mutumin nan dai shi wannan haram din da aka samu wannan matsalar da shi. Kaza qala al-hafiz, haka Hafiz bin Hajar ya hada wannan ruwaya. In kana son wannan bayani ka duba Fathul Bari mujalladi shafi na 94. Jam'i na uku wanda akan sa za mu tsaya. Wa jama'a an-Nawawi, Imam an-Nawawi shi kuma ya hada wannan hadisai bi ihtimali an yakuna qara'a fil ula bil Baqara. Tai Mu'az hanin da aka masa na farko Baqara ya karanta. Fansarafa rajulun, sai mutum ya tafi su. Ana sallah ya sallame ya kuma gefe sallah sai tafi su. Thumma qara'a, sai wata rana Mu'adh ya sake karanta iqtarabat as-sa'atu fi thaniya. Fansarafa akhar, sai wani ya sake tafiya. Kaga mutane daban-daban kenan. وقد استدل مصنف بحديث أنس وبريدة المذكورين على جواز صلاة من قطع ائتمام بعد الدخول فيه لعذر وأتم لنفسه. مالي ya kafa hujja da hadisin Anas da Buraida bisa halaccin ya halatta mutum wato idan ya fara bin liman sallah sannan ya yanke sallah ne ya koma gefe sallarsa saboda uzuri. Shi za mu ce saboda uzuri, kuma uzuri mun bayyana shi a karatun nan. Uzuri akwai uzurin da ke uzuri ne, akwai uzurin da ke ba uzuri ba ne. To mutum ya duba ya gani tsoron Allah, akwai uzurin da a wajen Allah uzuri ne, a wanda kuma kusan zuciya ce. To dan mutum yana sallah da liman ya kabbara ya fita ya kuma sallarsa dan san zuciya, to shi da Allah ba san da Allah zai yafe masa ba. Kuma Allah yana yafewa, amma na babban zunubi ne. Babban zunubi ne. Za mu tsaya ne insha Allah, za mu ɗaura sati mai zuwa akan wannan jam'i na uku insha Allah. Inda akwai tambaya da ko biyu sai. Wa alaikum salam.
Kuma mutumin da